Zalunci a ko'ina. Kana zaune a gida an ɗauke maka wuta, zalunci kala biyu, an ƙara maka kuɗi. Duk wanda ya takura wa talaka rayuwar da ya samu ya ji daɗi a hana ka, kuma za a iya gyarawa ka samu rayuwa mai kyau, zalunci ne. A ƙara ma kuɗin mai ba wani dalili, a maka babu sani ba sabo, ko ba hanyar da za a gyara, a ce maka duk hanya ta rufe. Ya ɗaudar hanifan miƙaƙƙiya, la i'ujaja laha, ba ta da kauce dama ko hagu. Sai shaidanu da iblisai suka zo suka kautar da wannan al'umma, suka sanya musu zalunci, suka ɓata musu addini. Ahibbati fillah, hakika zalunci shine abu mafi girma wanda yake ruguza rayuwar ɗan adam, yake lalata tattalin arzikinsa, yake ɓata masa rayuwarsa ta addini, yake rikirkita rayuwarsa ta yadda ba zai iya tunanin abin da zai gyara gobensa ba. Hakika zalunci kishiya ce ta yin adalci, kishiya ce ta faɗin gaskiya. Zalunci kishiya ce na tabbatar da hakkoki ga al'umma. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shine al'adal, Ubangiji adali, shi ba azzalimi ba ne. Allah Ubangiji ne mai adali, mai yin adalci ga halittarsa. Ubangiji shine alhaqqu, shine gaskiya ga baki ɗaya a cikin maganganunsa, a cikin ayyukansa. Allah Ubangiji shine mai tabbatar da hakkin dukkan bayi. Duk abin da Allah ya baka ya bani, Allah ya daidai. Shine alhakimu, mai hikima, mai sanya abubuwa a bigiransu. Shine albadi'u, shine gwani na gwanaye. Ya halicce mu, wani dogo, wani gajere, wani fari, wani baki, wani mai arziki, wani talaka. Allah shine al-muqtadir al-qadir, mai iko, ba wanda yake da iko irin nasa. Ahibbati fillah, kisa za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta wa kansa zalunci, sannan ya haramta zalunci a tsakankaninmu. Ayo na alqur'ani da dama sun tabbatar da wannan. Wa mallahu bi dhallamin lil abid. Hakika Allah ba mai yawan zalunta ibadarsa ba ne bayansa, ba ya zalunta su. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Allah ba ya san zaluntar mutanen duniya kwata kwata. Allah ce wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin anfusahum kanu yuzlimun. Sai da kansu suke zalunta. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a. Kwata kwata Allah ba ya zaluntar mutane, walakin an-nasa anfusahum yuzlimun. Mutum da kansa yake zalunta kansa. Ahibbati fillah, an sallam ya nuna mana yadda za mu ɗauki tarbiyya. Shi da kansa yake addu'a Allah ya kiyashe shi yin zalunci, kun kada a zalunce shi. Kada ka zalunci wani, kun kada a zalunce ka, ka tsira. Amma yanzu mutane so suke su zalunci jama'a da ƙarfi da yaji ake jawo rigar zalunci sai ka zalunci wani. Asalin ya kasance daga cikin addu'ar da yake in zai fita, Allahumma inni a'udhu bika min azlima aw uzlam. Ya Allah ka kiyashe ni kada zalunci wani, kada a zalunce wani. In bai zalunce ba ya jin daɗi, wani jikinsa haƙiƙa yake, haɓari yake, sai ya zalunce nan zai huta. Allah kiyashe mu da azzalumai. Asalin yake cewa ittaqu dhulm, ku ji tsoron zalunci, fa inna dhulma dhulumat yawm al-qiyamah. Zalunci dububuna ne na zunubai, zulumat ranar gobe kiyama. Mutum ya ɗauko nauyin al'umma da hakkin jama'a, ina zai kai su? Ya zo a cikin hadisin kursi, asalam ya rawaito daga ubangijinsa, Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci a karan kaina, wa ja'altu bainakum muharrama, na sanya shi zama haramun a gare ku, wala tazalamu. Kalli tawkidi, kafin magana, magana bayan magana, fala tazalamu. To amma yanzu abin takeici, an mai da zalunci ya zama sana'a, ya zama kasuwanci, ya zama abin sha, ya zama abinci, ya zama mazauni. A duk lokacin da al'umma suka samu kansu cikin karuwar zalunci da shiga hakkin jama'a, to ƙarshen al'ummar ne ya zo.
Asallam ya ba mu labari abin da yake hallaka al'umma, zalunci a fili. Hadisi na Aisha wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, radiyallahu anha, take cewa hakika abin da ya afku ga matan nan al-Makhzumiyya wacce take yin sata, a wata ruwaya wacce take tajhadul ariya, idan ta karɓo aran sarƙa ta gwal ko ta azurfa ta wata matar, zan baki bayan wata ɗaya wata biyu, ɗan lokaci sai ta ce sam ba a yi haka ba. To ga ta 'yan manyan mutane, 'yar ƙabila Makhzum, an san su. Wannan al'amari ya dami sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa. Suka san idan al'amarin ya zo jin ma'aiki sallam me zai faru? Da a tabbatar mata da haddin Allah. Suka ce wane ne za mu tura shi ya yi wa sallam magana a kanta? Suka ce ai ba wanda yake da iko ya fuskanci ma'aiki sallam da irin wannan batu sai wa? Sai Usama bin Zaid, hubbi rasulillah, masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A sallam Usama ya zo ba shi labari, ka ji abin da ya faru. A sallam ransa ya ɓaci, ya ce a tashfa fi haddin min hududillah, za ka yi ceto a cikin haddi na Ubangiji? Bi ma'ana haddin Ubangiji red line ne, ba wanda sai ƙetare shi, kowane ne shi, ba wani mahalukin da ya sai ƙetare haddin Ubangiji, kowane ne shi. A sallam ya haka minbari ya huɗu ba, ya ce ya daga cikin abin da ya hallaka wanda suka zo kafin ku, idan mai sharafi mai daraja ya yi sata sai a bashi, idan mai rauni wanda ba shi da shi ya yi laifi ya yi sata sai a tabbatar masa da a ja musu ayoyi da hadisai a kanka abin ya sauka. A ce wallazi nafsi biyadi, rantsuwa mai tsada daga bakin shugaban ɗan adam mafi tsada sallallahu alaihi wasallam. Law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, ka san darajar na Fatima juma'a yasan, da a ce na Fatima za ta yi sata, laqata'tu yadaha, kuma zai yi, ba wanda ya sa hana shi. To balantana kai, balantana ni. Hakikan al'amarin zalunci abu ne mai girma kwai da gaske. Allah ya buga misali da siga ta mubalaga don a girmama mana girman zalunci. Yace wa man azlam, wane ne fi zalunci? Allah ya buga misalai da irin wannan siga ta mubalaga sau 15 a cikin Alqur'ani. Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah, wane ne ba zalunci mutumin da ya hana a gina masallatai, ya hana a yi sallah a masallatai, a ambaci sunan Allah a masallatai? Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, wane ne ba zalunci wanda ya kirkiro Allah ƙarya? Yanzu ka duba duk wata mazhaba, ka duba duk wata ɗariƙa, ka duba duk wata milla, za ga ana yi wa Allah ƙarya da tsarfe a cikin addininsa. Kunan zalunci ne ƙarshe. Allah ya nuna wannan ne dan mu hattara kar mu faɗa cikin wannan zalunci. Allah ya buga misalai a cikin Alƙur'ani ga wanda al'ummomi wanda suka rayu suka fito da zalunci, Allah ya hallaka su. Fir'auna ala wa tajabbar wa taghafaras, inna fir'auna ala fil ardi, haqiqa fir'auna ya burinkinta a ƙasa ko da mulkinsa, wa ja'ala ahla shi'an, ya rarraba kawukansu, wannan yan first class, wannan lower class. Mutanen sa kibdawa su ne manya-manyan gari masu jin daɗi masu hutawa, wannan kuma talakawa kusan da ake mana a Nigeria. Akwai wasu wahalan man nan ba ta damun su kwata-kwata, ababen masurufi su sama ma ba su damu ba, sana jirgin daloli in aka bata masa rai su buga jirgi su fito rai, kai kana nan sai da ka je ƙauye ka dawo. Wani ma ba shi da ƙauyen, mai zuwa ƙauye ma mai ƙauye wallahi mai kuɗi ne mai arziki. Na san akwai gonar kakanni, duk wanda ba shi da gonar kakanninsa talaka ne. In ma ma'aikacin gwamnati yana Allah ba ku mu samu wajen gwamnati, ko kuma mai kasuwancin da sai da Allah ya, amma mai gona mai kuɗi ne, ka fitar da haƙƙin Allah a cikin gona. Yana yanka mazajensu, yana rayar da matekunsu, saboda suna amfani da matekun Banu Isra'ila. Me Allah ya masa? Allah ce fa akhadnahu wa junudahu fa nabadnahum fil yam. Wato shi da mukarrabansa, a duk lokacin da azzalimi baya zalunci sai da mukarrabai. Akwai link ɗinsa, akwai jama'arsa. I kada kai wannan, raba da shi, wannan riƙe shi, wannan make shi, wannan daga shi. Da sun sai casting.
Suka ce ba a samun mugun sarki sai da mugun bafadi. Fa akhadnahu wa junudahu fa nabadnahu fil yam wa huwa mulim. Zai zo ranar gobe kiyama mulim, abin zargi saboda abin da yi. Annabi Lutu alaihi salam, cikin annaban Allah masu daraja, yake da mutanensa, kuna zuwa da alfasha, alfashar da ba wannan adam da ya riga ku. Innakum lata'tuna rijala shahwatan min duni nisa. Kuna biyan buƙatar ku ta sha'awa da maza ba mata ba. Duk waɗannan hotunan nan kuke gani suke da masallacin nan, ba inda ba a wannan fasad. Daga cikin bala'in da muke samu a wannan unguwa, wannan hotunan da suke wannan masallaci. A zo a yi ɓanna a cikin masallaci kusa da masallaci. Suna jin kiran sallah ba sa fitowa. Kuma su masu kula da wajen musulmi ne, suna ce da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wannan ba zalunci ba ne? Ga masallaci ɗakin Allah ana alfashi a kewayensa. Sannan wannan gidan hotel na so yake ma ya sai wa'annan gidajen gabaki ɗaya a dinga fasadi a ciki da ɗakin Allah. Ka ce kai musulmi ne, kana takala Allah. Da ma cewa kai hotel ɗinka zai zama inna Makka ne da Madina, ba za a shiga ba sai certificate ɗin aure. Ni kaina na sha gani kala kala, ba gaya ma aka ba, ganau ne ba jiyau ba. Ina ganin matan da ba su da mazaje suna shiga, banda abin da ban sani ba. Zalunci a ko'ina. Kana zaune a gida an ɗauke maka wuta, zalunci kala biyu, an ƙara maka kuɗi, zalunci kala kala. Ahibbati fillah, mutanen annabi Nuhu mai Allah ya kai musu, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijjin mamdud. Abinda ba a taɓa yi ba a duniya, ba wanda zai iya yi. Ko ka ga hoton ma a ranka sai dai ka gani a fim, amma ba zai na hakika ba. Ja'alna 'aliyaha safila, saman garin ya koma upside down, ko ba wanda ya faɗo, ba wanda ya kifo. Wa amtarna, muka musu ruwan sama, min hijaratin, na duwar watsu, sijjin, me sijjin? Taɓo ne aka dafa shi da wuta, mandud, ɗaya na bin ɗaya, a cure a haɗe, musawwamatan inda rabbik. Musawwama, Allah ya mata alama. Wannan wutar dama dan azaba ce Allah yake specially for azaba, ta musamman Allah yake dan ai musu azaba. Azzalimai ne mutanen annabi Nuhu alaihi salam, ya musu wa'azi shekara 50,000. Allah da tashi ba mu labarin duk abin da ya wakana ga irin wannan al'umma, ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi. Bi ma'ana in dai zalunci zaka yi, sai Allah ya kama ka akhdhu azizun muqtadir. Wallahi gwara ka ce ba kai ba zalunci, gwara ka zalunci kanka, ka cuci kanka akan ka zalunci mahaluki dan adam ɗaya. Masu gida nawa ne suke zalunta iyalansu a gida? Mata nawa ne suke zalunta mazajensu a gida? Ƴaƴa nawa suke zalunta iyayensu? Iyayen nawa suke zalunta ƴaƴayensu? Makwabci zalunci makwabcinsa, mai mulki zalunci wanda ake mulka, wanda ake mulka zalunci na sama. Rayuwa kawai zalunci ya zama riga. A yi batun fillah a gurguje, lokaci na tafiya. Babban zaluncin da muka samu a wannan zamani shine zaluncin da Isra'ila da Amerika suke Falasɗin. Tarihi bai taɓa rubuta zaluncin da aka yi ba. Ƙuri da muzu ana jin labari, yanzu za a yi seconds abu ya bayyana a duniya. Da ku sai a yi wata ɗaya, wata biyu, wata biyar baka ji labarin me ya faru. A take za a yi bambadin ɗin guri, a ƙona su, a sa musu bom. Kowa ce kun yi daidai, ku ci gaba, an ba su green light. Zalunci a fili. To lokaci ya kusa. Allah baya bacci, Allah baya bari, sai dai na ba da lokaci. Lokaci zai zo insha Allah, lokacin da Allah zai fatattaki Isra'ila da mukarrabanta, zai fatattaki duk wanda suke taimaka musu. Irin wannan al'amari shi ke wakana a Nigeria. Dan rayuwar da zaka yi ka miƙe kafa yanzu, kana ganin mutum na miƙe kafa yanzu? Da sai ga mutum ya miƙe kafa ya kashin gida. Ko majalisi yanzu za ga an daina miƙe kafa, an daina kashin gida, ko da bala'in da ake ciki. Duk wanda ka gan shi ya kashin gida, hankalinsa a kwance. Amma kan me zaka miƙe kafa? Wallahi za mu wuce yanzu wata mata ta shigo kawai za ta tsallaka titi, Sai da ta ga motocin sun yawa, ita ta mai da motar ma kawarta za ta wuce kawai. To da hankalin baya nan, me ta ci ɗazu, me za ta ci nan gaba? Duk wanda ya takura wa talaka rayuwar da ya samu ya ji daɗi, a hana ka kuma za a iya gyarawa ka samu rayuwa mai kyau, zalunci ne. A ƙara ma kuɗin mai ba wani dalili, a maka babu sani ba sabo, ko ba hanyar da za a gyara, a ce maka duk hanya ta rufe, zalunci ne. ‘Ya'yanmu mu dinga haihuwar ‘ya'ya ba ma musu tarbiyya, muna sakin su bakin titi. Idan an zo zanga-zanga suna ta rushe, a ɗauki ganima, yara musu zama ‘yan daba. Wannan zalunci ne, mun cuci kanmu. Ba hana aure ba, ba hana haihuwa ba, amma ka waɗanga tarbiyya ko no baya kama ɗansa. Ta ƙaƙa za ka bari ɗanka ya fita ya je sato kayan jama'a, sannan ka ce an mana kuma mun rama. Haka rayuwa take. Ta ƙaƙa za a bari a wulaƙanta naira, crude oil ɗin ƙasar mu ta Nigeria a sayar kafin lokaci ya zo kuɗi ya ƙare, sannan a zo a sha wahala a dinga karɓar basussuka. Wannan ba zalunci ba ne? A yi bati filla, zalunci kala kala a ko'ina. Ta ƙaƙa za mu ci gaba? Ta ƙaƙa za ka samu rayuwar da mutum zai kabbara Allahu Akbar yana tuna Allah a cikin sallah? Wannan ce Allahu Akbar cikin sana kulla ku yunwa. Wani mai zai ci ne zai kawo iyalansa, in ya koma gida iyalansa su yi zuru suna kallon sa, ba abin da ya kawo. Wannan ba zalunci ba ne? A salama ce ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Babu hijabi ga mutumin da ya ce Allah ya isa, wallahi sai Allah ya isa masa. A salama ce Allah ya ce bi izzati wa jalali, kalli rantsuwa ta Ubangiji, bi izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, la ansurannaka walau ba'da hin. Zan taimake ka ko da bayan wannan lokaci, ko da ba yanzu ba. Nawa aka zalunta a Najeriya? Kuma ana hawa kansu, ana burɗe su da mota katafila, ana tafiya, rayukan suna tafiya, arzikin talakawa. Wannan ba zalunci ba ne? In har siyasa ba ta kai mu abin da ake so ba, ya za a yi siyasa ta biya wa turawa buƙatar su, mu siyasa ta kasa biya mana? Ta kaka za a ce arziki wasu kalilan da suke samu, duk talauci yana hannun jama'a mafi yawa. Wannan ba zalunci ba ne? Yanzu an ce za a sayar da universities gaba ki ɗaya na federal government. Nan gaba za a kori ne ɗaliban, ba su iya biyan kuɗin makaranta ba, lakcarorin ma za a sallame su, su dawo su zauna a gida, ba su da sana'a, ba su da jari. Sai a jefe ka da wani buhun shinkafa kilo 50 ko kilo 20. Me buhun shinkafa kilo? Kana samun buhun shinkafa ɗaya, makwabta ba su da shi, me kamata kai? Ka rarraba musu. Kaga abincin rana ɗaya ne. Shi ne wahalar da za a sha a shekara ɗaya, shekara biyu, ka bani abincin kwana ɗaya, ka ce ka min wani abu. Ai maka addu'a ta alkhairi. Duk wanda ka taimaka ya ji daɗi, ce Allah sakanta maka ya kai Dangote da alkhairi, wallahi ka samu albarka. Amma haka tsaya sai ka jira NPC ta faɗi wani abu. Kuma yanzu sun ce suna nema a buɗe musu ofis a wajenka, mutum 7 zuwa 10 za su zauna a wajenka, su ɓata maka tsari, sun ɓata kan za su ɓata maka. Ai ba fillah, abin da kai ce kada a ce an gina ƙasar nan a bisa zalunci. Abin da kai ce tun da ta samu yanci a cikin zalunci. Roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, dabara ta dabaraka dabarar su ba ta gyara ba, Allah ne kaɗai zai gyara. Kuma la mutuba, tubu ila Allah tawbatan nasuha. Muna zunubi dare da rana, ba wanda yake ba ya zunubi, kare yake duk katin gemun sa da katin rawansa cikin ma zunubi yake. Astaghfirullah, ko ake astaghfirullah, yawan ta salatin annabi, yawan istighfari, yawan tasbihi. Kana tafiya kana salatin annabi, kana istighfari, ka ga me Allah zai mana. Ina yi kana yi. Sannan kada in zan cuce ka, kar ka cuce ni. Ko a cikin hanya a wajen tafiya, ko a cikin sahu, wani ya babakere ya tare sahu, wani ya buɗe hannu, wani ya haka. Duk ana yi a cikin masallaci. Wani kuma ya matse kafarsa ba zai haɗa sahu da kai ba, zalunci ne. Bacin a haɗa sahu a yi maganin shaidan, mu zama kutla wahida, jama'a ɗaya, al'umma ɗaya. A hibbati fillah, mu roki Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin zalunci, ya gyara ne.